Barkanku da zuwa tashar AMD. Lauyan da ya kai Ado Gwanja ƙara ya bayyana wa duniya cewa babu shakka ya dace a ce hukumar Hisba ta kama Ado Gwanja, ta mai da shi shi ma ɗan Hisba, yanda zai wa addinin hidima kuma ya manta da irin wannan abu da yake yi. To kafin ne mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, sai ku biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Wannan zai ba mu ƙarin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku shirye-shiryen waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Bayan duk dambarwar da aka daɗe ana yi akan wannan ta waƙa ta cas, wanda har yanzu haka ba a bayyana daidai takamaiman irin hukuncin da aka ɗauka akan mawaƙin Ado Gwanja ba. Duk da dai waɗansu suna ganin cewa babu shakka babu wani hukunci da za a ɗauka, duba da cewa ba a kawo wani dalili ko hujja a cikin waƙar wacce ake ganin ba ta daidai ba, wacce ba ta daidai da yanayin aƙidan mu ta Hausawa ba da kuma irin yanayin yadda muke tafi da al'amuran mu. Babu wani abu, wani dalili da aka kawo a dangane da cewa ya saba a cikin shari'ar musulunci ko kuma wani abu. Har yanzu a cikin waƙar babu wani wanda ya fito takamaimai ya ce ga abin da aka fito aka faɗa wanda bai daidai ba. Sai dai kawai korafin da ake shigarwa akan cewa yana yin waƙoƙin ne mata suna hawa suna rawar da suka ga dama, duba da cewa yanzu haka yaro idan ya dawo daga makaranta ka ce me aka koya ma, zaka je yana war ko kuma ya ce cas. To irin wannan abubuwan ne ba a so. To sai dai kuma shi wannan Ado Gwanja lalle ba shi yasa a faɗa ba, dama waƙa ce kuma dama ana so a ɗauke ta a haka. Sai dai kuma babu shakka za ta zo da yanayin taɓarɓarewar rayuwa. To akan hakan nake ganin cewa aka shigar da ƙarar tashi, sai dai har yanzu kuma ba a yanke hukunci takamaimai jin cewa ga abin da za a yi wa Ado Gwanja ba. Buƙatuwar hakan kuma sai lauya ya fito da wata irin buƙata tashi. To ana cikin hakan ne kuma ba a ƙarasa wancan al'amarin wanda aka kai shi ƙara a kansa ba, sai lauya ya ƙara bujiro da wani abu akan buƙatuwar cewa ya dace ma a ce Ado Gwanja idan an kama shi ɗin a ce babbar dokar dai da za a kafa mai ita ce kawai a mai da shi ɗan Hisba, wanda shi ma zai riƙa bayar da hidima a addinance. Kuma bayan ya ba da hidima a addinance zai ci gaba da yin al'amura waɗanda suke ba su saɓa wa addini ba. Idan dai har aka yi haka za a kawo ci gaba sosai a bisa wannan abubuwa da ake yi. To wannan dalilin ya sa mutane suka fito suna ta magana ganin cewa wannan lauya ma ya ba da rainin hankali da yawa a dangane da wannan buƙatuwa da yi, bayan cewa shi Ado Gwanja mawaƙi ne, ina ruwansu da Hisba, ta yaya zai iya, ya za a mai da shi Hisba. Ya ce shi dai wannan buƙata tashi ita yake so a gudanar a kuma jaddada. To sai dai ba mu san menene zai biyo baya ba a dangane da bayyana wannan buƙata tashi. Sai dai shi kuma lauyan har zuciyarsa da gaske yake yi, duba da yanayin yadda ya bayyana abin a fusace ya bayyana, kuma bacin a fusace ya bayyana, ya bayyana ne yadda mutane kowa da kowa zai ji. Bayan da ya fito a social media yake yadawa yake cewa babu shakka Ado Gwanja da ɗan Hisba ya dace, idan ma har an ce hukuncin za a yanke mai, wannan hukuncin ne kawai zai sa duk yabo waɗannan abubuwa da yake, duba da cewa waɗansu ma za su ɗau darasi a kansa, kuma duba da cewa ba yanzu ne Ado Gwanja ya fara irin waɗannan waƙoƙi ba waɗanda ake kai ƙarar shi akan cewa ana koke-koke da shi ɗin, wanda mutane suke ɗauka kuma yake zama aƙidar su. Don haka idan dai har ya zama ɗan Hisba zai kawo babban ci gaba. Irin waɗannan buƙatai nashi ta zayyanawa, kuma irin waɗannan maganganu nashi ta zayyanawa a dangane da yanayin da kuma ƙudurin da yake so a zartarwa da Ado Gwanjan. Sai dai kuma babu lalle idan hakan zai yiwu, duba da cewa lalle babu shakka shi Ado Gwanja ba lalle ba ne a ce zuciyarsa ya karkata a nan. Sai dai kuma wata majiyar fa ta ƙara bayyana mana cewa su kaɗai ne suke kiɗansu suke rawarsu, duba da cewa lauyan ya yi godiya a bisa cewa Afakallahu ya amsa irin ƙorafin da ya shigar akan mawaƙin Ado Gwanja. Sai dai shi kuma daga ɓangaren na Ado Gwanja har yanzu takamaimai ba a ce ya je wajen Afakallahu ba, balle a san ma da me ake tuhumarsa. Babu shakka wasu ma na jita-jitan cewa ko da dai Ado Gwanjan ne ma ya fito ya bayyana cewa babu shakka shi zai samu zuwa ƙasar Ghana, duba da cewa zai gudanar da wani wasa, kuma sai ake ganin cewa ya ma tafi ƙasar Ghana. Duk wannan abu da ake ma Ado Gwanja bai sani ba kila idan ta kai ta kawo, duba da cewa sai dai kuma da yake cewa duk abin da aka yi zaka ji shi a social media, kuma Ado Gwanja dole yana hawa, dole zai iya gani. Daidai da yake cewa kila kuma ma yanzu Ado Gwanjan ya dawo ƙasa Najeriya. To mu dai Allah ka sa mu ji alkhairi, Allah ka sa mu ji alkhairi daga waƙa sai kuma wannan abu ya biyo baya. Yanayin yadda magoya bayan suke faɗa kenan. Sai dai kuma muna sauraron ra'ayoyinku mu ji menene a cikin zukatanku. Muna jiran su ta comment da liking, wannan yake ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske ta wannan tasha ta mai inganci AMD TV Hausa. Mun gode.